Muna gode wa Allah bisa wannan taro da ya faru kuma aka fara lafiya aka kammala lafiya. Ya zuwa lokacin da aka kammala taron jiya ƙarfe 11 da kusan minti 15 na daren jiya, an samu naira miliyan 511,257,000. Wannan shine ainihin kuɗin da suka shigo hannu ta hanyar transfer ko cash ko kuma alkawari mai ƙwari a yayin wannan taro na cikin awanni 3. Wannan babu abin da za mu ce da Allah sai godiya, domin wannan alamu ne da ke nuna cewa al'ummar jihar Kano sun gaji da halin da ake ciki, suna buƙatar canjin shugabanci kuma suna buƙatar shugabanni na gari. Kuma wannan alamu ne na jam'iyyar mu ta NNPP za ta ci nasara a wannan zaɓe mai zuwa idan Allah ya nuna mana. A madadin mai girma ɗan takarar gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ni Sanusi Bature Dawakin Tofa, mai magana da yawunsa kuma mai magana da yawun kwamitin yaƙin neman zaɓe na jihar Kano na wannan jam'iyya tamu ta NNPP, muna miƙa godiya ga dukkanin mutanen da suka ba da gudunmawa a wajen wannan taro, musamman Honorable Tijjani Abdulkadir Jobe, Honorable Dr. Abdulmini Jibrin Kofa, Alhaji Nasiru Dan Faranshi, Alhaji Sani Muhammad Hotoro, Alhaji Honorable Kabiru Alhassan Rurum, Honorable Badamasi Ayuba Ɗanbatta, Honorable Ali Madakin Gini da dukkanin sauran mutane waɗanda suka ba da gudunmawa wanda dama ba za ta bayar mu faɗi sunayensu ba, da ma waɗanda suka aiko da gudunmawarsu kuma ba su san a faɗi sunansu sai dai kawai domin kishin jihar Kano da kishin al'ummar jihar Kano. In Allah ya yarda muna tabbatar muku da cewa ba za mu ba ku kunya ba, kuma in Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari wajen tabbatar da gwamnati mai adalci a jihar Kano da zarar dai al'ummar jihar Kano sun sa halewa Injiniya Abba Kabir Yusuf da sauran dukkanin 'yan takarkaru da za su shiga zaɓe a wannan jiha tamu mai albarka ta Kano a wannan shekara da muke ciki ta 2020.